بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله, وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana safiyar ranar Lahadi ce da ta daidai da 25 ga watan Zulqa'ada, hijira na da shekara 1432, daidai da 23 ga watan Oktoba shekara ta 2011. Wannan shine ƙasar na 19 daga cikin jeren giyar karatutukan littafin At-Tibbun Nabawi, wallafa Sheikhul Islam Abu Abdullah Muhammad Shamsuddin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. A kiyaye, kana iya cewa Ibn al-Qayyim, kana cewa Ibn Qayyim al-Jawziyya. Sai a kiyaye Ibn al-Qayyim, Ibn al-Qayyim, to ba za ka faɗi al-Jawziyya ba a nan, saboda asalin Jawziyya ɗin dama ba sifa ba ce. Qayyimul Jawziyya, daraktan makarantar Jauziya, baban shi kenan. To Ibnu Qayyimil Jauziya, ɗan gidan daraktan makarantar Jauziya. To za kuma ka iya cewa Ibnul Qayyim shine ɗan daraktan, the son of the director, ko kuma the son of the director of al-Jauziya, Ibn Qayyim al-Jawziya ko Ibn al-Qayyim. Wasu na cewa Ibn al-Qayyim, ba Qayyim ba ne, Qayyim ne, Qayyim. Ina fata an gane, Qayyim wanda yake tsaye akan al'amari. Ina fata an gane qayyimi. Malam ya karantar da mu dangane da cewa cututtuka in aka dube su ta wata fuskar sai a ce nau'uka biyu ne. Akwai cutukan zuciya, akwai cutukan jiki, kuma ya ce dukkansu Alƙur'ani ya ambace su. Cutar zuciya ce ita kuma in aka dube ta nau'i biyu ce. Akwai cutar shubha da cutar shakka, wannan ɓangaren su ɗaya. Shubha da shakka su cika zuciyarka, ka zo kullum kai kenan duk abin da aka ce Allah ya ce, Annabi ya ce, sai ka ji ka ruɗe. To akwai shakka a zuciyarka, ko kuma asali kai shakka a zuciyarka kullum tana saka maka rashin gamsuwa da abin da Allah yake faɗi. Wannan shi ake kira maradu shubha, maradu shubhatin wa shakkin. Akwai kuma maradu shahawatin wa ghayyi, cuta ta sha'awa da kuma ainihin mugunta ko ɓarna ko ƙeta ko sharri. Ya zama kai kullum zuciyarka na cike da sha'awa ta kai zina ko luwaɗi ko jin kiɗa ko kuma sha'awar yin zalunci ko sha'awar kisan kai. Wannan ita ake kira maradu shahawatin wa ghayyin. Waɗannan ma ya ce duk Alƙur'ani ya faɗe su. Ina fata an gane. Don haka jama'a sai a yi ƙoƙarin kiyayewa. Cututtuka ne waɗannan na zuci. Wani a zuciyar shi sai ji ba abin da yake sha'awa sai je kisan kai. Wani a zuciyar shi sai ji ba abin da yake sha'awa sai je zina. Wani so yake saci kuɗi, wani so yake ya faɗo ya kashe kanshi da kanshi. To duk wannan na daga cikin ainihin ɓangarorin cututtukan zuciya. Faslun, babban malami Ibn al-Qayyim ya ce ga fasli, wato gaba wadda za ta yi mana bayani dangane da fi maradil abdani wa qawa'idu tibbihi. Allahu akbar. Kai daga ƙulla wannan kan darasin kasancewa akwai professionalism, akwai ƙwarewa da gogewa. Ya ce wannan fasli zai magana ne dangane da cutar jiki da kuma ƙa'idojin da ake bi wajen maganin cutar jiki. Don jiki in bai da lafiya akwai ƙa'idojin da ake bi, ba kawai magani ba, akwai matakai, akwai sharuɗa, akwai tsare-tsare.
To in ba a sanar da kai waɗannan tsare-tsaren ba, kai abin da kake gani kawai mai jiki ke so magani. In ka ɗauki maganin ka sha kuma sai ka ji jikin ya ƙara rikicewa. Saboda me? Adamu taqayyud bid-dawabit wal qawaid, rashin bin tsari da ƙa'idojin. Faslun ya ce fi maradil abdani wa qawaid tibbihi, ya ce ga fasli dangane da cutar jiki, sai kawo shi da jam'i wato jukkuna, da kuma ƙa'ida ta maganin cutar jiki. Wa amma maradul abdani, ya ce dangane da cuta ta jikkuna, faqala ta'ala, Allah cewa laysa 'alal a'ma harajun wala 'alal a'ma wala 'alal a'raji harajun wala 'alal marid harajun. Allah ya ce makaho ba shi da laifi in bai je wurin jihadi ba, haka nan gurgu ba shi da laifi, haka nan mara lafiya ma ba shi da laifi. To kaga a nan yanzu wace irin rashin lafiyar ce ta sa aka ɗaukewa waɗannan mutane jihadi? Rashin lafiya ce ta zuci? Rashin lafiya ce ta jiki. Kaga dai wancan bai da ido, wannan bai da ƙafa, wannan bai da lafiyar jiki. Idan ka ɗauki wancan mara ido sai ka ce idon shi yana da cuta, imma ta makanta ɗib ko dindimi ko akwai cuta a idan. Wannan kuma sai ka ce bayi da ƙafafu, ko kuma ƙafafun suna da cututtuka, ko kuma ƙafar guda tana da cuta. Wannan kuma rashin lafiya ana nufin kamar ciwon kai, zazzaɓi da sauran makamantansu. Duk wanda ya samu kanshi a ɗayan waɗannan halaye jama'a, Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauke mishi ainihin zuwa jihadi. Wannan ita ce aya ta 61 a cikin suratul Nur. Wa zakara maradal badni fil hajji was sawmi wal wudu'i. Allah Maɗaukakin sarki sai ya ambaci cuta da ke jiki dangane da aikin hajji, ya sake magana cuta ta jika dangane da azumi, ya sake magana alwala dangane da abin da ya shafi cuta. Ma'ana a waɗannan wurare Allah Maɗaukakin sarki ya kawo sassaucin wanda yake da cuta a aikin hajji, akwai sassauci. Akwai sassauci a lokacin azumi ga wanda yake da ciwo a jika. Akwai sassauci dangane da alwala ga wanda yake da cuta. Me yasa sai ya ce li sirrin badi'in yubayyinu laka azamatal Qur'an? Saboda wani sirri mai nagarta, mai daɗi, wani sirri ne na musamman wanda wannan sirrin kaɗai zai iya bayyana maka girman Alƙur'ani. Wal istighna'a bihi, da kuma cewa Ƙur'ani ana iya wadatuwa da shi liman fahimahu, ga wanda ya fahimce shi, wa aqalahu, kuma ya ainihin hankalce shi, an siwahu, ya rabu da duk wani abu wanda ba shi ba. Anan ba a nufin fa Ƙur'ani zalla ban da sunna, don wannan maganan ana yin ta ana nufin Ƙur'ani da sunna shi ake nufi da Ƙur'ani. Abinda wannan magana take nufi, ɗaukewa mara lafiya aikin hajji ko kuma wasu abubuwa a hajji, da ɗaukewa mai azumi azumi ko wasu abubuwa a azumi, da ɗaukewa mai sallah alwala, wannan ɗaukewar wani sirri ne wanda yake na musamman, wanda in ka natsu da kyau ka fahimce shi, za a gane girman Alƙur'ani. Za kuma ka gane cewa ashe Alƙur'ani littafi ne wanda ya kai a iya dogaro da shi, a rabu da komai a riƙe shi shi kaɗai, amma da sharaɗin sai wanda ainihin ya fahimce shi. Wa zalika, malam ya ce abin da ya sa kuwa anna qawa'ida tibbul abdani salasa, ƙa'idoji na magunguna ko na maganin jiki to guda uku ne. Ku kiyaye jama'a, waɗannan ƙa'idoji suna da matuƙar muhimmanci ka san su. Ƙa'idoji dangane da yi wa jiki magani guda uku ne. Ƙa'idar farko ita ce hifzus siha, kula da lafiya, kula da lafiya. Ƙa'ida ta biyu ita ce wal himyatu anil mu'zi, da kare kai daga abin da zai cutar. Ƙa'ida ta uku, wastifraghul mawadil fasida, da kuma ƙoƙarin fitar da gunya wadda ta lalace.
Abin da wannan magana take nufi shine duk wani abu a jikinka wanda ya lalace, to a yi ƙoƙari a fitar da shi, shine ma'anar istifragh, in ma ta hanyar amai, in ma ta hanyar kashi, in ma ta hanyar a tsaga ya fita ko wani abu, shi ake kira istifragh. Bari yi mana bayanin waɗannan abubuwa guda uku. Kiyaye lafiya. Kiyaye lafiya na daga cikin matakai da ƙa'idojin kula da ainihin jiki da kuma zaunar da jikin lafiya. Kaga misali, wanka. Duk lokacin da kai wanka, ka cire daudar da ke jikinka, matuƙar wankan ya wanku sai ka je ka kayi suɓul. Wannan zai kai ka zuwa ga samun ainihin sassauci da rashin nauyin jiki. Ƙumba, gashi da ke hammata, da gashin da ke mara, da gashin da ke kai, sannan gashin baki. Sannan ka dawo da kyau ka duba dauɗa da ke bakinka. Duk lokacin da ka sa asuwaki ka goge bakinka, sai ka ji bakinka ya yi saka yau. Idan ka samu wani mayani ka ainihin wato sa a hancinka, ka ainihin sharo cikin hancinka, sai ka ji kana shakar iska. Gishirin hanci da ke taruwa a kan hancin ɗan adam yana daga cikin abubuwan da ke nauyata ɗan adam a ka. Tsarki ya tabbata ga Allah, har ya harbi ƙwaƙwalwar shi sai ta zama slow. Kamar duk wanda ya san harkar kwamfuta ya san idan ka cika jibgawa kwamfuta komai sai zama ta daina sauri. To haka ɗan adam idan ana samun gishirin hanci na yawa, tasono yana yawa, dauɗa da ke cikin kunne tana yawa, bakin shi yana da nauyi saboda ragowar abinci da ke raguwa, to ƙwaƙwalwar takan ainihin yi jinkiri wajen fahimta. To kaga kawar da waɗannan abubuwan su ake kira istifrag. Don haka kanka sai ka rinka samun lokaci da za ka rinka aske shi ko kuma kana saisaye shi gaba ɗaya. Ƙumba kana yanke ta, baki kana goge shi, hanci kana share shi ciki da waje. Sa'an nan duk abin da ya shafi dauɗar kunne da makamantan wannan, sannan kana yawaita yin wanka da irin ruwan da ya dace da jikinka. Shari'a ko kuma tsari na kula da lafiya bai tursasa maka wanka da ruwan zafi ko na ɗumi ko na sanyi ba, amma wanne ne jikinka ke karɓe, ka kula da wanka da shi, wanne ne jikinka baya so, kar kai wanka da shi. A daidai lokacin da jikin wani bai son ruwan sanyi, to a lokacin kuma wani jikin shi ruwan sanyi yake so. To kun ga waɗannan abubuwan in ka lura da su, su ake kira ne hifdhu sihha. To sa'an nan ina kake kwanciya? Kai ya zama katifarka tana cike da kuɗin cizo, baka kula da lafiyarka ba. Kai ya zama gadonka, wayoyin gadon akwai wata waya da ta ballake wadda in ka kwanta sai ka ji ta taso ta ainihin tokari daidai ƙungurinka, kuma ka daure ka kwanta haka, baka kula da lafiyarka ba. To kuma kai ya zama wayar gadonka ta lotsa ta tafi yadda in ka tafi gaba ɗaya ƙasusuwan ka sai su tafi ciki su burma. Duk wannan ana maganar kula da lafiya. Sannan ɗakinka, sannan kwata da ke kewaye da gidanka. Ma'ana ana magana ne dangane da mataki na farko na ƙa'idar magunguna ga jiki, ita ce kula da ita lafiyar jikin. Asalin jikin yana da lafiya, to kar ka bari ya ainihin shiga halin rashin lafiya saboda rashin kula. Sai kuma alhimya. Alhimya ita kuma ita ce mai anil mu'zi, duk abin da ka san zai cutar da jikinka, to ka tsare wannan abin kai ya iso ga jikin. Saboda haka sai zama ƙura ce take faruwa. Wannan ƙura da take faruwa, kar ka sake ta shiga idanka. Samu in ma tabarau ka rinka tarewa. Tabaran nan sai ya zama fari ne, yana jawo haske kuma yana ainihin illa ga cikin idan naka. A daidai lokacin da ƙura take cutar da idan naka, haske ma in yi yawa yana cutar da idan naka. Sai kai amfani da gilashi mai duhu. Misali, Ma'ana kare kai anil mu'zi. Don haka ƙura tana cutar da ido, haske yana cutar da ido, to sai kai ƙoƙarin kare kanka daga wannan. Sannan dubi zama a tsakanin rana da inuwa, ɓangaren ka na rana, ɓangaren ka na inuwa, nan yana karɓar sanyi, nan kuma yana karɓar zafi, a halin jikin guda ɗaya ne, kuma na'urorin da suke raba zafi zafi, na'urorin da suke raba sanyi sanyi, dukkansu ɗaya ne. Sai zama a lokaci guda zafi da sanyi na shigo musu, to sai zama suna raba wa jiki wani irin yanayi ne gurɓatacce, domin zafi da sanyi in suka haɗu a wuri guda to sai su gurɓace, sai zama yanayin bai zama zafi ba, bai kuma zama sanyi ba, sai zama jiki ba shi da daɗi. Abin da zai biyo baya shine jante ko zazzaɓi. To dole ne ka kiyaye kanka daga wannan. Sannan istifraghul mawadil fasida, dukkanin wata gunya ɓatacciya. Abin da ake nufi da gunya, duk wani abu wanda ke cikin jiki to sai ya zama ya ɓaci, to sai a ce almawad alfasida. Ita kalmar madda jama'a, abin da take nufi kawai mata ko material, abu. Don haka kaga yanzu idan gashi ya zama akwai ƙwarƙwata a jikin shi, gashi in ya zama akwai ƙwarƙwata a jiki, to abin da ya fi dacewa ba shafa magani ƙwarƙwatar ta mutu ba, kuskure ne wannan. A'a, sai a aske gashin gaba ɗaya daga gindin shi gaba ɗaya, a kankare kuma dukkanin dauɗa da dattin da wannan gashi da wannan ƙwarƙwata suka haifar. Sakamakon wannan, sabon gashi zai toho a yanayin da babu dauɗa. To kaga cire wannan gashi wanda ya lalace, gashi ɗin ya zama a nan almadda alfasida. Ko kun fahimta jama'a? Haka yanzu ƙumbarka ga ta nan ta yi zaƙo-zaƙo da datti, to cire ta ya zama cire madda alfasida. Sai ciki ya gurɓace, sai ka sha magani. Kai abin da ka sha magani shine cikin ya daina ciwo, sai ciwon ya ƙi warkewa. To abin da ake nema yanzu, ya za ka yi duk abin da ke cikin cikin ka kasaye shi? To wannan abin da ke cikin cikinka ya zama almawad ko almaddatul fasida. Ina yi muku sharhi ku gane me ake nufi da madda. So madda ba kawai tana nufin ko gunya ko ruwan ciwo kadai, a'a, duk wani abu kawai yana nufin madda. Jama'a kun fahimci wannan da kyau? Saboda haka istifraghul mawad alfasida, cire duk wani abu ɓatacce a jika. Saboda kaga in kana da maruru, yanzu wannan ruwa da ke cikin marurun ya zama almadda alfasida. Ko kun fahimta? To in kana da gyambo, yanzu wanke gyamban, wannan tattako na gyamban ya zama almadda alfasida. To jam'i shine almawad. Shi yasa za ga kalmar mawad, kalmar madda suna amfani da ita a ko'ina. Ila aina ya fulan? Sai ka ce uridu an ashtariya almawad alghidha'iyya, zan je in siyo kayan abinci ne, food stuff, kayan abinci. Sai ka ce almawad alghidha'iyya. Na'am. Ya danganta. Idan mace tana fama da kwarkwata, aka tabbatar da cewa ta riga ta lalata mata gashi, kai ya ruruce da sauransu, a shar'ance za a iya aske mata kanta. Akwai darasi na musamman da Ibn al-Qayyim zai tattauna mana akan wannan matsala, shi yasa da na kau da kai game da ita. Amma ne muku misali ne, ina son ku gane me ake nufi da mawad. Haka namiji, da a ce wani cuta ko wani ciwo zai fito mishi a cikin gemu, duk maganin da aka shafa sai ya zama maganin ya tafi amma bai kashe wannan cutar ba, sai a aske gemun fes, a kankare wurin. To an cire gemun da wannan dattin, sun zama almawad ko almaddatul fasida. Sai zama sanda wani zai toho, zai toho ne ba tare da ainihin wata cuta tattare da shi ba. Za ka ji ta'alimi ne alqur'ani. Fa zakara subhanahu wa ta'ala hadhihi al-usul ath-thalatha, fa zakara subhanahu wa ta'ala hadhihi al-usul ath-thalatha fi hadhihi al-mawadi' ath-thalatha. Sai Allah mai tsarki da ɗaukaka ya ambaci waɗannan ƙa'idoji guda uku A waɗannan wurare guda uku. Waɗanne ƙa'idoji guda uku? Ƙa'idar farko ita ce kula da lafiya. Ta biyu ita ce kiyaye kai daga abin da zai cutar. Ta uku shine abin da ya riga ya lalace a kawar da shi a jika. Kun ji ƙa'idojin? To wuraren guda uku fa su ne hajji da azumi da alwala. Ina son ku rinka karatu ne irin na fahimta, saboda karatun ka ya zama munsajam, ya zama akwai coherent tsakanin abin da ka karanta a baya da wannan. Tun a baya ya riga ya magana ya ce Allah ya ambaci cututtuka a wurare guda uku, hajji da azumi da alwala. Ya taho, ya taho, ya taho, sai ya ce to kula da ƙa'idojin kula da lafiya guda uku su ne kula da lafiyar, kiyaye jiki daga abin da zai cutar, sannan abin da ya riga ya ɓaci a cikin jiki a ƙoƙarin kawar da shi. Daga nan ne za a shigo wani darasi wanda za mu zo kan shi a ahkamul jana'iz ko makamantan haka. Idan da a ce kansa za ta kama hannun nan naka, Allah ya kyauta, sai likitoci suka ce to a iyakar bincikensu sun fahimci cewa ita kansa ɗin nan to za fa ta ci sauran jikin hannun ko sauran jikinka, kuma ba wani magani. To yanzu wannan hannunka ya zama almadda alfasida, sai a yanke shi a jefar da shi. Kansa ita ce sankara. To in ko ka san sankara, siyo goro ka gani, goro mai tsutsa, in ka cire tsutsa sai ka ga wannan abin ya tafi, ya tafi, ya tafi, ya wuce har inda kake zato. Shine ka ji Ali ɗan Sarake ke cewa mun siyo goro mai sankara, da zan ga mai goron damun mayar. Mece ce sankara? Ita ce kansa. Ina fata an gane. To abin da muke magana irin yadda kansa take, kansa in ta kama wuri so da dama takan ci haccan gaba. To galibi abin da likitoci ke cewa fatawa ta ƙarshe ita ce a yanke. To matuƙar an yadda da iyawar likitan, an amintu da shi ba zai ci amana ba, shikenan sai a ce to a je a yanke. Ko kun fahimta jama'a? To in aka ce me yasa aka yanke, sai a ce saboda kula da lafiya ce, ƙa'ida ce daga cikin ƙa'idojin kula da lafiya. Domin in aka bar kansar za ta cinye yatsan, to za ta ci tafin hannun, in ta ci tafin hannun za ta ci hannun, daga nan za ta ci jikin, shikenan sai gaba ɗaya a ce al'amari ya riga ya kewaye. Jama'a kuna fahimtar wannan darasin da kyau? Sai malam yake cewa kaga sai Allah fa zakara subhanahu wa ta'ala hadhihi al-usul ath-thalathata fi hadhihi al-mawadi'i ath-thalathati. Sai Allah ya ambaci ka'idojin nan guda uku a waɗannan wurare guda uku. Faqala fi ayati sawm, da Allah ya zo ayar azumi sai ya ce faman kana minkum maridan aw ala safarin, daga cikin ku duk wanda ya kasance mara lafiya ko kuma a halin tafiya, fa iddatun min ayyamin ukhar, to shikenan sai ainihin ya rama wasu kwanakin daban. Faman kana minkum mariban aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar, daga cikin ku wanda ya kasance a halin tafiya, a halin rashin lafiya ko a halin tafiya, sai ya ci abinci, shine mahzufin, shine abin da yake an share sai ya ci abinci, sai ya ainihin rama ainihin wasu kwanakin daban adadin waɗanda ya sha. Yanzu kaga a nan Allah ya ambaci mai rashin lafiya. Rashin lafiya saboda kula da lafiyar jikin sai yasa aka ɗauke azumi, saboda ga yunwa ga rashin lafiya tana ƙara raunata jiki. To saboda kula da waɗannan ƙa'idojin sai Allah ya ɗauke azumi. Ka ci abinci don ka samu ƙarfi. Ga sharhi malam zai ce fa abaha al-fitra lil maridi li udhr al marad, sai Allah ya halatta cin abinci ga mara lafiya saboda uzurin rashin lafiya. Walil musafir, matafiyi kuwa Allah Maɗaukakin sarki ya halatta mishi cin abinci talaban li hifzi sihhatihi, saboda neman kiyaye lafiyar shi, wa quwwatihi da kuma ƙarfin shi, li alla yuzhibahuma as-sawm, saboda kada azumi ya tafi da su. Haka zaka karanta wannan wuri, kaka karanta yazhabuhuma, ba sulafi ba ne, ruba'i ne. Yasa waɗannan da suke kyamar wai a karanta larabci, wai dan me za a matsa ahli sunna sai sun karanta larabci?
Karatun larabci wajibi ne, wajabcin da bai gaza wajabcin karatun ainihin hadisi ko alqur'ani ba. Domin yanzu wannan wurin kana karanta shi li Allah ya zahaba huma sawm, gaba ɗayan larabcin ya lalace ne, ba a ma san me ka faɗa ba. Ko kun fahimta jama'a? Li Allah yuzhiba, yuzhiba, azhaba, Allahumma rabban nas azhibil ba's, azhibil ba's, azhib, azhib, azhaba, to shine yuzhibu. Idan ya zama ruba'i to shine zai koma sai a mai bamma a farkon shi. In ya zama ruba'i shine azhaba, azhaba Allahu maradaka, azhaba Allahu maradaka. An fahimta? To shine zai zama yuzhibu. Idan ya zama zahaba sai ya zama yazhabu. To a nan ƙa'idar ita ce fa'abaha a li'alla yuzhibahuma as-sawmu fi safar, ya ce saboda kada ainihin wato yin azumi a halin tafiya ya tafi da lafiyar shi, ya tafi da ƙarfin shi, lijtima'i shiddatil haraka, saboda haɗuwar tsananin kazar-kazar. In ana tafiya ko a jirgin sama ne ake tafiya, don kun san akwai gidadawa waɗanda yau daga cikin malamai ne sai su ce a to tafiya kayan a jirgin sama ne baka buƙatar gaskiya saboda Allah sai ka ainihin sauke azumi. Awa nawa ake a airport wani lokacin ana jiran jirgi, ka je ka zauna a wata ƙagaggiyar kujera ta sai in kana da kuɗi sannan sai ka je ka shiga VIP, ka shiga wurin manyan mutane, wurin da air condition yake da yanayi mai daɗi da sauransu. Sannan ka zo a bilayi a shiga jirgin, wajen tashi jirgin wani lokacin ka ji kunnenka kamar an kafa kusa, kafinta na dukan kunnenka da guduma, haka za ka ji wani lokacin kamar kai ihu in jirgi zai tashi wani lokacin, wani lokacin in zai sauka haka, wani lokacin ka ji an shiga wani wuri gargada ce kawai ake yi, gargada ce kawai ake yi. Shine wani ɗan adawa wata ran ya koya mana wata kalma, muna jirgi za a tafi Yola, da aka zo ana irin wannan tambul gargar gargar, ya ce ka ji gargadan numa. Ɗan adawa ne ga gwamnati lokaci, ya ce gargadan Numan ce har a saman jirgi ana jinta. Ina fata Allah madaukakin sarki ya kiyaye. To duk irin wannan jama'a, wani lokacin ka shiga jirgi fa ka ci ka koshi fa, in aka tashi a jirgi kafin minti 10 sai ka ji cikin ka ya rarake. To duk wannan yana daga cikin shiddatul haraka, saboda tsananin wannan irin kazar-kazar da motsawa. Wa ma yujibuhu, gashi ma ya kawo maganar, ya ce da abubuwan da irin wannan gargada ta tafiya take wajabtawa, minat tahlil, na sakin ciki da sakin jiki. Sai ka ji saboda gargadar tafiya sai ka ji jikinka ya saki, sai ka ji cikinka ya saki, sai ka ji baka da nauyi, sai ka ji kana jin yunwa, sai ka ji kana jin kishirwa. Duk ba akwai wannan a halin tafiya ba? To saboda wannan ne sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce babu laifi matafi ya sauke azumi. Wa adamil ghiza, da kuma rashin abinci, allazi yukhallifu ma tahallala, wanda yake komawa madadin abincin da ya narke. Wani lokacin ko a jirgi ne, don wani lokacin sai ku ta jin yunwa kafin su kawo muku abinci, kayi zuru-zuru. Kuma aka tashi kawo maka abincin, sai a kawo maka abincin da kai a garin ku yan yayi ne suke cin abincin. Ka gaggabjejen ƙato an bashi abincin yaro ɗan shekara 3, in ya lamushe sai ga ya koma yana ta muzurai, kuma su hana ka shiga da naka. Ko kun fahimta jama'a? Saboda haka ire-iren waɗannan dalilai da ke faruwa ga matafiyi, na ɗaya ana kula da lafiyar shi da ƙarfin shi kada azumi ya yoɗe su, saboda tafiya tana da kazar-kazar, sannan tana sanya yunwa, ga kuma rashin abincin da ke mai makwafin wannan yunwa. Fatahurul quwwa, don haka sai ƙarfi ya ainihin lalace, wa tab'ufu, kuma ƙarfin sai yayi rauni. Fa abaha lil musafir al fitra, Na haka sai Allah ya halatta wa matafiyi ya rinka cin abinci hifzan li sihhatihi, domin ainihin kula da lafiyar shi, wa quwwatihi, da kuma ainihin kula da ƙarfin shi, amma yud'ifuhuma, daga abin da zai raunata su. Yanzu me yasa malam ya kawo maka wannan mas'alar? Dan ya nuna maka hikimar da ta sa Allah ya sauke azumi ga mara lafiya shine kula da lafiyar shi. Hikimar da ta sa Allah ya sauke azumi ga matafiyi don kula da lafiyar shi. Ka ji darasin farko kenan, shine hifdhu sihha akan ka'idar farko ta kula da lafiya. Wa qala fi ayatil hajj, ayar da ta zo kuma dangane da hukunce-hukuncen hajji, anan ba ayar suratul hajji ba, ayar da ta zo dangane da hukunce-hukuncen hajji, Allah cewa yake faman kana minkum maridan, wanda daga cikin ku ya kasance mara lafiya, aw bihi adha, ko kuma yake da wata cuta, min ra'asihi, akan shi, fa fidyatun min siyamin, to shikenan sai yayi aski, shine takadirin, sai ya aske kanshi saboda mara lafiya ne shi, ko kuma yana da wani ciwo a ka. Misali, za mu zo mu ji a babin da malam zai tattauna mana game da ciwon kai. Daga cikin hanyoyin samun sauƙin ciwon kai, kamar yadda malam zai ɗan fara tattaunawa kaɗan anan, shine aski. Wani lokacin jama'a tiriri yake haɗuwa a cikin kanka sai yayi yawa. Tiriri, imma wanda ka shaƙa, imma wanda ya taso daga cikin jikinka, imma wanda aka saka maka sakamakon wata damuwa da aka sa maka ita. Ku kiyaye abubuwa uku. Ko dai a zo a faɗa maka wata magana wadda wannan magana ta tayar maka da hankali, sai ka ji jikinka ya fara zufa, sai ka ji gaba ɗayan jikinka ya ɗauki zafi, sai ka ji kanka ya sara. To tiriri ne ya taso a jikinka saboda pressure, sai ya hauka. To in ya hauka sai ka ji kamar za ka haukace. To ana yi maka ƙwaryan molo sai ka ga zufa na yankowa. To wannan tiririn yana fita ne ta kafafen gashi, ko kuma saboda ainihin wato wani rashin lafiya da ke cikin jikinka sai tiririn ya hauka, ko kuma a'a hayaƙi ne ka shaƙa. Wannan ba fa sai ga mai cutar ulcer ko asma, afwan, ba sai mai asma ba, a'a hayaƙi wannan ana girki sai ka shaƙa, sai ka ji kanka yayi nauyi, sai ka ji abubuwa suna neman su rikice maka. To hanyar fitar da wannan hayaƙin in ana so ya sace, hanya mafi sauƙi ita ce sai a aske gashin kai. In aka aske gashin kai shikenan, ta wannan kafafen gashi sai wannan ainihin wato tiriri sai ya fita. To shine anan sai Allah madaukakin sarki sai yake cewa faman kana minkum mariban, wanda ya kasance daga cikin ku mara lafiya a lokacin aikin hajji, aw bihi adhan min ra'sihi, ko kuma yana da wata cuta a kan shi, fa fidyatun min siyami, to sai ya ainihin ya aski. Kaga an hana shi ya aski, shine asalin magana. Idan yana aikin hajji an hana shi ya yi aski, to amma sai zama bai da lafiya ne, sai aka ce kuma ana so a aske gashin kanshi. Kun ji sirrin magana. Sai zama ba shi da lafiya ne a ka, wani ƙurji ya fito, ana so a ainihin yi aiki akan ƙurjin, amma aka ce sai an aske kan ko kuma sai an aske wani kewaye na ƙurjin. To sai Allah ya ce ba komai, a aske kan. Idan aka aske kan, fa fidyatun min siyamin, sai ya bada fansar wannan aski ta hanyar yin azumi, aw sadaqatin, ko ya bayar da ainihin sadaqa, aw nusukin, ko kuma ya ainihin yanka dabba. Azumi da zai yi guda nawa zai yi? Ha? Azumi guda 10. Sadaka, ciyar da miskinai 10, ko kuma ya samu akuya ko bunsuru ko saniya ko rago ko raƙumi guda ɗaya sai yanka. Anan yana da zaɓi. Kun fahimta jama'a? Wannan ita ce kafara ko fidiya, afwan, fidiya ga wanda diye aski a halin yana cikin harama aikin hajji ko umra. To ya kamata mutane su fahimta, ba fa ana nufin wai in ya tafi aikin hajji ba, a'a, dan in ka tafi aikin hajji kana samun kanka a ainihin halaye guda biyu, ɗayan halaye biyu.
Ko dai halin gashi ka tafi aikin hajji din amma baka cikin harama don lokacin shiga bai ba, to wannan ba komai. Ko kuma an gama aikin hajji din ka fita daga harama, kaga nan ma duk kana cikin halin halacci ne, duk abin da ya same ka in ka aske kanka ba komai. Amma abin da ake magana, ka ɗauki harama ka kuma ƙulla ihrami a jikinka, sai larura ta zo wadda za ta sa a aske kanka. To in aka aske kanka shine za ka yi azumi 10 ko ciyar da miskinai 10 ko kuma bayar da ainihin wato sadaka ta yanka wata dabba. Jama'a an fahimci wannan? A nan ma sai malam ya ce fa'aba halil marid. Kaga wannan ita ce aya ta 196, 196 a cikin suratul baqara, waccan kuma aya ta 184 a cikin baqara din. Fa abaha lil marid wa man bihi adhan min ra'sihi, sai Allah ya halatta wa mara lafiya yin aski da kuma wanda yake da wata cuta a kan shi, min qamlin ta kwarkwata, au hikka ko kirci, au ghairihima ko waɗansu cututtuka daban. Kwarkwata, kwarkwata, ai kowa ya san kwarkwata, kuma ya kamata kowa ya san sunan kwarkwata. Ya sunan kwarkwata da turanci ne? Ha? Niles. Lice, yawwa, lice. Ina fata an gane. Amma lice ya kamata a karanta ta. Na fata an gane, a in plural ne sai zama license, ba license ba kuma. Ina fata an gane kwarkwata. Sannan hikka, hikka shine kirci, kirci shine ya zama kan ga wani ciwo ya fito wanda kana ta susa, ta susa, ta susa. To a nan sai ka ɗauki amosani. Amosani shi ma asali ba ciwo ba ne, amma ya wani yanayi ya kai ya zama ciwo. Dauɗa ce da take taruwa saboda rashin kula da kai. To in ta je ta taru a gindin gashi sai ta toshe masam, kafafan gashi. To in ta toshe kafafan gashi sai ta rinka haifar da wasu irin cututtuka. Sakamakon haka to mafita ita ce me? Sai a ainihin bi a aske gashin kai. To me dalili? Sai a ce saboda hikka ko kuma saboda wani dalili. A nan sai yake cewa an yahluqa ra'sahu, ya halatta gare shi, Allah ya halatta mishi sai ya aske kanshi fil ihram, a halin yana cikin harama aikin hajji, istifraghan, domin kawar da limaddatil abkhira, saboda wannan madda ta hayaki ko tuliri, arradi'a, lalatacciya, gurɓatacciya, gurɓataccen tiriri da ya taru a cikin kai, allati aujabat lahu al-adha fi ra'sihi, wadda ta sanya mishi cuta a kan shi, bihtiqaniha, saboda tattaruwarta tahta sha'ri, a ƙarƙashin gashi. Ku kiyaye wannan kalma, za a yawaita amfani da ita, ihtiqan, ihtaqana, taruwa, an gane? Taruwar wannan irin madda ɗin a kan shi sai ta haifar da tiriri baya iya ainihin fita. To sai a aske, askewar shine istifrag, sai a aske a cire wannan madda ta wannan ainihin abin nan wadda za ta bayar da damar tiririn nan gurɓatacce da ya taru wanda ya haifar mishi da cututtuka saboda taruwa, sai ya samu sai ya fita. Fa idza halaqa ra'sahu, dan haka in ya aske kanshi, tafattahatil masam, tafattahatil masam, sai kafafen su bubbude, kafafen gashi su ake kira masam, duk sai su bubbude. Fa kharajat tilkal abkhira minha, sai ainihin waɗannan wato tiriri sai su rinka fita minha, ta wannan masam ɗin, ta wannan kafafen. Fa hadha al-istifrag, malam ya ce wannan kwaranyewar, wannan cire gashin, wannan aske gashin, an gane? Wa yuqasu alaihi kullu istifragin, to sai ai kiyasin kowace cuta da za a aske ta ko a kankare ta, yu'zi inhibasuhu, Wanda tare shi zai cutar. Shi yasa bari ku ji jama'a, Ibn al-Qayyim zai mana wani darasi, wanda wannan darasin yana daga cikin tattaunawa da muka taɓa da wani ɗan boko ya mamaki, sai na kawo mai tibbin na bai fassara turanci. Akwai waɗanda suka daɗe ba su yi aure ba kuma Allah ya tsare su ba sa zina, mani yakan taran musu kuma ya tari ya cutar da su. To likitoci daga cikin aikin da suke suna tsotse wannan maniyi. To wannan maniyin tsotse shi to yana daga cikin istifrag. Abin da yanzu malam yake cewa, yanzu ka fahimci wannan abin ko cewa abin da yasa Allah ya ce a aske saboda me? Saboda datti da ya taru a ƙarƙashin gashin ya toshe kafafen gashin, shi ya haifar da ciwon kai ko cuta akan. Askewa zai yi me? Zai buɗe kafafen gashin ko? Sai ce to sai a yi ƙiyasin kowace irin istifrag akan wannan. Yanzu kenan wannan Allah ya kawo mana ƙa'ida kenan, principle. To wannan principle ɗin da Allah ya kawo mana ƙa'idar, to sai mu tafi a kanta. Akan yanzu idan nan ya kumbura aka rasa yadda za a yi, na sha magani bai wargaje ba, to sai a samu masana sai su ce to shikenan za a tsaga. Idan aka tsaga sai a samu jini ne ya daskare a wurin kuma ba inda zai fita, to sai a fitar da shi ta nan sama. To fitar da shi ɗin nan istifrag ne. In aka ce ina ka samu wannan, sai ka ce a Qur'ani, sai ka karanto wannan aya cewa faman kana minkum maridan aw bihi adhan min ra'sihi fa fidyatun min siyamin. Sai ce ina wannan abin yake, sai ka ce gashi da Allah madaukakin sarki ya halatta ya aske kai. Ya ce to ai kai hannu ne ka abin nan ina yake? Sai a ce ai ka'idar ce a nan Allah ya faɗi. Dan haka ka'idar, to me ke cikin wannan ka'idar ita ce idan ciwo ya taru a wuri aka rasa yadda za a sha magani a wargaza shi, to sai a ainihin tsaga sai a cire shi. To istifrag ne. To tunda wannan istifrag ne, to sai malam yake cewa fa hadha al-istifrag wa yuqasu alayhi kullu istifragin yu'zin hibasuhu. Yace to kaji wannan shine istifragi. To sai ai kiyasin kowane istifragi wanda tattaruwar wannan abin da tsare abin ya zama abin baya fita, to yana cutarwa, to sai a san hanyar da za a fitar da shi. Shi yasa shari'ar musulunci gaskiya ta so yin aure da wuri. Tsakani da Allah za mu zo mu tattauna wannan a cikin ainihin wannan karatu na wannan littafi. Saboda me? Wannan mani da yake taruwa yakan cutar da wanda ya taru a jikin shi cutarwa ƙwarai da gaske, wadda take kaiwa zuwa ga nakasa. To yin aure zai haifar da samun damar yin jima'i. To samun damar yin jima'i kuma istifrag ne, kana zubar da maniyin tun kafin ya kai ga ihtiqani, tun kafin ya kai ga inhibasi, tun kafin ya taru, ya zama gashi ya taru kuma an tare shi. To shi azumi baya biyan wannan buƙatar, wata matsala yake biyan buƙatar, don matsalolin biyu ne. Akwai matsala ta sha'awa, akwai matsala ta taruwar mani. To azumi yana kawar da matsalar sha'awa ne, amma azumi baya narkar da maniyin. Na haka maniyin yana nan a tare ko da kana yin azumi. To kaga kenan ashe idan shari'a ta kawo azumi domin ya kashe sha'awa dan kar ka faɗa zina ne, to ita kuma lafiyar jikinka fa. Yanzu kenan abin da nake cewa, ko da zaka ce to shikenan tunda shari'a ta kawo mafita bari kai ta yin azumi, don haka tunda shari'a ta ce a yi azumi shikenan wannan ya zama maka albadila shar'i, madadin kai aure bari kai ta yin azumi. To sai a ce to ai kuma kula da lafiya fa, wannan madda da ke taruwa a jikinka almanawiyya, wannan tattaruwar maniyi, ihtiqanin shi, taruwar shi da inhibasin shi da tsare shi baya fita, to shi kuma yahtaju ila istifraghin, yana buƙata a rinka zubar da shi, a rinka zubar da shi. Idan ba haka ba in ya taru cutarwa yake.
Da wannan ne za ka ba da fatawa fa akan cire appendix da ake yi. Abin da suka ce yake faruwa, in ji masana, suka ce gugguɓin tsakoyi ne da kakkaɓin ƙasa da abubuwa da ke taruwa daga uwar hanji, sai su je suna ainihin wato tattaruwa a ‘yar wata jaka da ke cikin uwar hanji. To idan ta motsa, shikenan sai ɗan adam sai ya ainihin rinka jin ciwo yana faruwa a ainihin ƙasan mara. Sai su ce to maganin wannan za su tsaga jiki. To kaga tsaga jiki musula ce, haramun ne. To amma kuma saboda istifragi za a yi, ba yadda aka iya, don haka yanzu sai a tsaga. To in aka tsaga ba nan ba, abin da yake faruwa galibi zuwa suke wani lokacin su datse wannan yar jaka wadda ta ainihin cika, sai su datse ta, sai su ɗinke uwar hanjin. To kuma ita wannan wata matata ce wadda wannan tsakuwoyi suke zuwa suke taruwa, saboda wucewarsu kuma su yi gaba, to ya fi haɗari. Don haka sai Allah ya yi wannan jakar, to kuma likitan ya zo sai ya datse. Ashe aula abin da ya fi dacewa inda za su iya yi, wallahu alam, ba likita ba ne ni, su tsaga su fitar, in ya so su ɗinke abin ya dawo yana nan da amfanin shi. Jama'a kun fahimci wannan da kyau? To abin da yasa kawai na kawo wannan shine istifrag ne na almadda ko almawad alfasida. Ku saurari wannan darasin jama'a, bari ku ji. Wal ashiya'u allati yu'zin hibasuha wa mudafa'atuha 10. Abubuwan da tsare su yake cutar da jiki, sannan kuma ainihin wato tunkuɗar juna da suke ko kuma ture su, to guda 10 ne waɗannan abubuwan. Ga su: addam, jini, idza haja, idan ainihin wato ya taru. To amma ba haka Hausa ake faɗi ba. Ma'anar wannan kalmar inda Hausa ne bori. Idan jini ya bori sai a ce borin jini, wato mataccen jini ya taru a wani wuri, to shine idza haja. Wal maniyu, da kuma maniyi, idza tabayyaga, idan shi ma ya bori, shine ya taru a wani wuri. Wato idan ya taru, ɗayan abu biyu ke faruwa, kamar yadda Ibn al-Qayyim ya faɗi a cikin littafin nan, can gaba zai zo mana darasi akai. Idan mani ya taru, ko dai fara daskarewa kamar yadda kake ganin madara idan ka huda ta, in ka huda madarar gwangwani kai amfani da ita, baka sa ta a fridge ba, baka kiyaye ta ban ka aje ta, in ka barta bayan wata guda sai ka zo ka samu ta yi me, ta daskare, ta bushe. Haka maniyin zai. To in ya daskare a wannan wurin sai koma yana cutarwa. Yakan daskare a cikin 'ya'yan marena ko kuma ya koma cikin jiki ko kuma ya tsinke. To idan ya tsinke kuma sai zama wata gunya, sai zama kamar ƙurji ne da ruwa, nan ma sai zama illa. Shine wal maniyu idza tabayyagha, da kuma maniyi idan ya taru ya lalace. Wal bawl, da kuma fitsari. Galibin mutanen da idan sun manyanta suke fama da tasalsulin fitsari, to suna inhibasin fitsari ne suna ƙanana. Shi yasa da zarar ka ji fitsari ko tashi ka je ka yi. Ana tafiya a mota ka fara jin fitsari ka ce direba a tsaya. Amma in ka daure, ka daure, ka daure, to abin da yake faruwa, ita wannan ainihin blada ko matattarar shi da ke tattaruwa, wannan jakar, to tana zama loosed, takan yi sako-sako saboda ta an yi overworking nata, an aikatar da ita fiye da abin da ya kamata, to sai ta tale. To in mutum ya manyanta jiki ya saki, ita kuma ta saki, to shine bai shirya ba kawai sai kaga fitsari ya zo mishi. Haka kashi, ita ma dubura takan zama loosed, takan ainihin wato yi sako-sako. Saboda me? Kana jin kashi sai kai ta matsewa, kai ta matsewa, kai ta matsewa, kai ta matsewa. Lokacin da zaka taho yi, Sai zama kashin yana tahowa da wata irin preja wadda ba a shirya wurin domin ya ɗauki irin wannan prejan ba. Ka je ka gwada pipe na famfo ka gani. Idan ka kunno famfo ka sa ainihin abin nan wannan tiyo, idan ruwan ya taho da ƙarfi ka matse shi ko da saƙon guda ne, in ka sake shi, dubi irin yadda yake tahowa. Wannan irin tahowar da yake ya taho da ƙarfin da yake in ba dan bakin tiyon yana da ƙarfi ba da sai ƙara mai faɗi, saboda ruwan yana neman wurin wucewa, saboda adadin shi ya fi ƙarfin yadda ya taho daga asali. Kuna fahimta jama'a? Haka fitsari ma tsare shi yana daga cikin abubuwa guda 10 waɗanda tsare suna cutarwa. Wal gha'id, haka kashi. Wal rih, haka tusa. Ha, kai kaji malaman salaf. Yau an rikice ne gaba ɗaya, an koma biology ne, medicine ne, wane ne wane ne, oho dai gashi nan gaba ɗaya ya koma yau. Ibnul Qayyim, Allahu akbar, wanda yau yake tsaya ya tabbatar da sunna, ya jajirce, yau ka ji shi a nan kuma. Amma yau sai ka ji malamanmu na musulunci duk abin da ya shafi ilmomi irin wannan in suka zo kai, sai ka ji ya ce sai ku yan boko, mu ba abin da ya haɗa mu da wannan, muna fata fama da Qur'ani. Ka ji jaki, ma'ana ba wannan a Qur'ani kenan. Wai su suna ta fama da Qur'ani. Kar ku manta Qur'anin ne yake mana sharhi fa nan, ayoyi ne ya kawo yake sharhin su. Yace warrih, haka tusa, wal qai'u, haka amai. Amai ma tsare shi yana daga cikin abubuwan da tsare shi yakan haifar da cuta. Wal utas, atishawa, atishawa, ina fata an gane. To haka ka ɗauki hamma, haka ka ɗauki shakuwa, duk a ƙarƙashin wannan kawai suke yawo. Atishawa, shakuwa, hamma, idan suka taso maka kai controlling ɗinsu. Me ke maganin atishawa? Ka sha. Me ke maganin hamma? Ka yi. Sannan shakuwa, duk waɗannan abubuwan tsare su to yana jan matsala. Shakuwa ta zo maka sai ka danne ta, sai ta koma ciki. Tusa ta zo maka, kun san akwai mutanen da sai tusa ta zo mai sai danne, sai ta koma ciki. Kun san shi yasa fuqaha'un malikiya suka ce oho dai abin da ka gudatan ya faru, wai alwala ce baka so ka tashi kai, saboda haka tusa ta taho sai ka danne ta sai ta koma sai ta yi a ciki. Malikiya suka ce ta yi, alwala ta karye, tusa ta riga ta yi. Eh, ta riga ta yi, ta faru. Ku karanta Izziya. Eh. Shi ne. A to ai daban-daban ne abubuwan, kana neman ka hargitsa abubuwan. A to ban sani. Wal utas, da ainihin wato atishawa ko wannan da bacci. Kun ji jama'a, akwai babi da Ibn al-Qayyim zai mana karatu waɗannan abubuwan fa yanzu ko wata munasaba ce ta sa kawai yake lissafo su, amma ba darasi ne ake a kansu ba, ba a fara karatu a kansu ba ma, ana faɗin tare su yana jan matsala ne kawai. To yaya suke? Kowanne akwai darasin shi. Wal da yunwa, yunwa ta karkare ka, ta karkare ka, sai ka dake ustazu ka ce kana zuhudu. Wal atash, da kishirwa. Wa kullu wahidin min hadhihi al ashra, kowane ɗaya cikin 10 ɗin nan yujibu habsuhu da'an min adwa, yana haifar da wata cuta daga cikin ainihin cututtuka, bi habsihi, sakamakon tsare shi. Allahu akbar. Wannan magana kadai ta kai a jinjina wa Ibn al-Qayyim. Ko a nan aka tsaya. Na'am? Eh, bi hasbihi, wato da gwargwadon yadda ka tsare, eh, ba bi habsihi ba ne, bi hasbihi, da gwargwadon yadda ka tare yunwa, da gwargwadon yadda cutar.
Da gwargwadon yadda ka tara maniyi, adadin nauyin maniyin, adadin cutar da zai haifar. Ko kun fahimta? Adadin yawan yadda kake tara fitsari, adadin yadda zai ainihin haifar maka da cuta. Malam ya ce wa qad nabbaha subhanahu bi istifraghi adnaha. Allah madaukakin sarki sai ya faɗakar da cewa a kawar da mafi ƙasa da su, shine me? Wa huwa al-bukhar, shine tiriri al-muhtaqin, wanda yake taruwa fil ra'si, wanda yake taruwa a ka. Sai Allah ya faɗakar game da cire waɗannan abubuwan guda 10. Amma ta yaya ya faɗakarwar? Ta hanyar umarni da ya a cire na ƙasa da su, alastifragi ma huwa as'ab minhu. Sai Allah ya amfani da cire na ƙasa da su don ya nunar zuwa ga cire wanda ya fi wahala daga su. Ina son ku natsu da kyau wannan wurin ku fahimta. A cikin Alƙur'ani Allah bai fito ya ce a kawar da jini da maniyi da majina da waɗannan abubuwan, bai faɗi ba. Tiriri da ke taruwa a cikin jiki, sai Allah ya ba da shawarar yadda za a cire shi shine a aske gashin kai. Kun fahimta jama'a? Wannan tiririn da za a ainihin kawar ƙaramar matsala ce. Jini da maniyi da waɗannan 10 da aka lissafa sun fi su. To ta yiwu ka ce, ai da ya kamata Allah ya faɗi cire manyan, daga haka sai a gane muhimmancin cire ƙananan. Shine Ibn al-Qayyim yanzu zai ce maka a'a, kama huwa tariqatul Qur'an, ya ce kamar yadda hanya al-Qur'ani take, at-tanbihu bil adna ala al-a'la. Qur'ani yana faɗakarwa ne ga na ƙasa akan a gano na sama, ba daga na sama yake farawa ba. Barin sake karanta mana gaban nan ku fahimce ta da kyau. وقد نبه سبحانه باستفراغ أدناها وهو البخار المحتقن في الرأس على استفراغ ما هو أصعب منه. حقيقة الله mai tsarki sai ya faɗakar ta hanyar a cire na ƙasa daga waɗannan abubuwan. Wannan faɗakarwar da Allah Maɗaukakin sarki ya yi, ya yi ta ne ta hanyar umarni da a cire wannan tiriri da ke taruwa a ka. To wannan faɗakarwar da Allah ya yi, ya yi ta ne ta hanyar ƙaramin alastifragi ma huwa as'ab minhu, da nufin a kawar da nufin a cire wanda ya fi wahala fiye da wancan tiririn. Kama hiya tariqatul Qur'an, kamar yadda haka ce hanya alqur'ani. To mecece hanya alqur'ani din? At-tanbihu bil adna ala al a'la, faɗakarwa game da na ƙasa akan na sama. Ina son mu tsaya ne da kyau a fahimci mas'alar jama'a. Mas'alar ita ce, wannan hayaƙi da ke taruwa a cikin jiki, da mani da ke taruwa a jiki, da jini, da fitsari, da kashi, da amai, da yunwa, da bacci, da atishawa, da shakuwa, da hamma, duka ga su nan. Idan ka tattara su, to tiririn da ke cikin jiki ya fi sauƙi, saboda ku ji tiririn da an aske kan zai fita taka, amma jini fa in an aske kan zai fita sai an tsaga, maniyi fa, kashi fa, fitsari fa. To sai malam yake cewa a nan da Allah ya ba da umarnin a kawar da tiririn nan na cikin jiki, to tambihi yake akan waɗancan manyan. To in ka ce a ya Allah zai yi tambihi bil adna alal a'la, ya yi amfani da na ƙasa ya faɗakar akan na sama, sai mala yake ce maka haka ai hanya alƙur'ani take, methodologin ƙur'ani kenan. In ya zo sai ya faɗakar da ƙarami akan babban yake nufin akai gare shi. Zai kawo mana misalai. Na'am. Eh.
A to ai wannan yana magana ibada ne, nan ko ai likitanci ake magana. Abu ne na tabi'a, ma'ana tunda abu ne na tabi'a, tambihi ne Allah madaukakin sarki yake akan wannan. Yanzu misali ba ku ga da na zo utas, menene utas? Atishawa. Abubuwan da na fita ina Ibn al-Qayyim ya faɗe su a nan, 10 ya faɗi, sai na ce a ƙarƙashin atishawa, shakuwa, hamma, duk sun shigo ciki. Abin da yake cewa to wai yanzu idan mutum jini ya taru aka ce to shikenan a je a cire saboda an yi kiyasi daga nan. Ha, a nan yanzu ana sharhin wannan ayar ne, amma istifragin jinin ai akwai nassi a kan shi. Akwai hadisai sahihai, Bukhari, Muslim, Abu Dauda, Nasa'i, Tirmidhi, Ibn Majah, littafan musulunci kaf sun ruwaito matsalar ƙaho. Matsalar ƙaho ita ce istifragi na jini ai. Abdullahi dan Umar cewa bawan shi Nafi'u ya ce kai ka je ka nemo min mai ƙaho, ya ce tabayyaga biyar dam, kalmar da ya amfani da ita kenan, ya ce jini ya taran min a jika, jika nemo min ƙaho, amma mai ƙaho, amma ka nemo kaza, ka nemo kaza, ya faɗa mishi ka'idojin. Ai shine na gaya muku ba a yi karatu akan waɗannan ba tukuna, za a zo a yi. So yanzu kawai ana son ne a kai ka zuwa ga fahimtar ƙa'idoji na me, ƙa'idojin maganin jiki. So ba har yanzu ba a fara ba da magungunan ba, ba a fara likitancin ba, yanzu ana basic ne. Sai ke cewa wa ammal himya, dangane da tsare jiki kuma daga duk wani abin da zai cutar fa. Faqala ta'ala fi ayatil wudu, ayar da ta zo da bayanin alwala, Allah ya ce a cikinta, wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'ib, idan kun kasance marasa lafiya ko a halin tafiya, ko kuma wani daga cikin ku ya fito daga wurin tsuguno, ma'ana ya je yayi ban ɗaki yayi kashi, aw lamastumun nisaa, ko kuma kun yi jima'i da mata, falam tajidu ma'an, sai ba ku samu ainihin ruwa ba, fatayammamu sa'idan tayyiba, to sai ku nufi wuri mai tsarki sai ku ainihin yi taimama. Yanzu na son ku tsaya da kyau mu dubi ayar wa in kuntum marda, in ba ku da lafiya, aw ala safarin, ko a halin tafiya, aw jaa ahadun minkum min al-gha'iti, ko kuma wanin ku ya je yayi kashi ya dawo, kaga dai ba alwala kenan, ba alwala shi ta kare. Can kuma ga ka za ka yi sallah amma kai mara lafiya ne, nan ga ka za ka yi sallah matafiyi ne ba ruwa. Aw lamastumun nisaa, ko kuma kun sadu da mata, falam tajidu ma'an, sai ba ku samu ruwa ba. Yanzu duka waɗannan ka haɗa su gaba ɗaya akan ba su samu ruwa ba. Sai ce fatayammamu sa'idan tayyiba, sai ku nemi wuri mai tsarki sai ku yi taimama. Idan ka ɗauki wanda ya jima'i shi bai samu ruwa ba ne, wanda ya fito daga wurin kashi bai samu ruwan alwala ba, matafi bai samu ruwan alwala ba, amma shi mara lafiya fa ga ruwan, amma in yi amfani da shi zai cutar da lafiyar jikin shi, ko kuma cutar za ta ƙaru. To kaga yanzu wani abu ne daga waje zai zo ya jawo shi ya manna wa jikin shi ya saka mai cuta ko ya ƙara mai cuta. Sai Allah Maɗaukakin sarki fa abaha lil maridi al'udula anil ma'i ila turab, sai Allah ya halatta wa mara lafiya ya kauce wa ruwa ya koma wa ƙasa, himyatan lahu, domin tsari gare shi, an yusiba jasadahu ma yu'zihi, kada abin da zai cutar da jikin shi ya samu jikin nashi. Wa hadha tanbihun ala al-himya an kulli mu'dhin lahu. Malam ya ce to kaga wannan fa fadakarwa ce game da kiyaye jiki daga duk wani abin da zai cutar da jikin, min dakhilin aw min kharijin, daga ciki yake ai daga wajen jikin yake ko daga cikin jikin yake. Faqad arshada subhanahu ibadahu, kaga kenan Allah wanda tsarki ya tabbata gare shi ya nuna wa bayin shi ila usulit tibb, game da ƙa'idoji na magani, wa majami'i qawa'idihi, da kuma tattaruwar dokoki na magani. Wa nahnu nadhkuru hadiya rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi sallama bima fi dhalik. Yace to mu ɗin nan za mu bayyana shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama Wadda ke cikin haka, ma'ana wadda ke cikin ƙa'idojin magani da kuma tattaruwar dokokin yin magani. Wani bayyin kuma za mu bayyana anna hadiyahu, cewa shari'a Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, fihi, a cikin wannan ƙa'idoji na magani, akmalu hadiyin, ita ce shiriyar da ta ke cikakkiyar shiriya. Duk wata shiriya in ma akwai wani alheri a cikinta, to amma tana ɗauke da naƙasa, amma ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama cikakkiya ce. Dan haka sai ce fa amma tibbul qulub, dangane da ainihin wato likitanci na zukata. To yanzu ina son ku saurari yadda Ibn al-Qayyim yake harkar shi. Kaji wancan alƙawarin da ya maka, ya ce zai bayyana maka ƙa'idojin da manzon Allah ya zo da su a cikin shirye shi na maganin jiki ko? To ya tsaida maganan ne. Yanzu ya ɗan shiga wata magana ne, wannan magana ita ce. A can baya an yi magana dangane da cututtuka na zukata, daga ciki akwai kafirci da shirka da bid'a da zinace-zinace da sauran saɓon Allah, a jimillance na farfasa mana su. Amma kar ka manta bai kawo maganin su ba, bai kawo ƙa'idojin nasu maganin ba. Amma a nan da ya faɗi cututtukan jiki sai kuma ya kawo ƙa'idojin da ake bi. To shine sai ya ce fa amma tibbul qulub, dangane da likitanci ko magani na cututtukan zukata, fa musallamun ila rusuli salawatullahi alaihim wa salamuhu. Wannan ana danka shi ne ga manzanni. Manzanni ne kawai suke da ainihin masaniya dangane da tibbul qulub. Wala sabila ila husulihi illa min jihatihim wa ala aidihim. Babu yadda za a iya samun wannan ainihin magani na cututtukan zukata sai ta ɓangaren su manzannin Allah, sai kuma a hannunsu. Fa inna salahal qulubi, domin gyaruwar zukata, an takuna arifatan bi rabbiha, ta zama ita zuciyar ta san ubangijinta, wa fatiriha, mahaliccinta, wa bi asma'ihi, ta san shi Allah ɗin da sunayen shi, wa sifatihi, ta san Allah Maɗaukakin sarki da siffofin shi, wa af'alihi, ta san Allah Maɗaukakin sarki da ainihin ayyukan shi, wa ahkamihi, ta san Allah Maɗaukakin sarki da hukunce-hukuncen shi waɗanda ya saukar wa bayi. Allahu akbar. Duk ya gama karatun a nan gaba ɗaya. Duk abin da za a faɗi a nan yanzu sharhi ne, kuma sai dai addu'a tashi. Abin da malam yake cewa, idan ka samu mutum yana da kafirci a zuciyar shi ko, ba wani likita, ba wani psychology, ba wani philosopher da zai iya mishi magani, babu. Haka duk mutumin da yake da munafunci, haka duk mutumin da yake da shakka, haka duk mutumin da yake da sha'awar kisan kai ko sha'awar zina, to wannan annabawa ne kawai ake kai shi su delivering ɗin shi. Kasan Kiristoci su suke amfani da wannan kalma, ya ce "I was delivered by my pastor." Ya ce pastor ɗina ne ya warkar da ni. Ba wai cutar da yake fama da ita ba, a'a, shi da wani yana da wani mummunan tunani, yana da wani kaza, yana da wani kaza, sai je pastor ya zaunar da shi, ta mishi wa'azi, ta ba shawarori, ta ba shawarori, gobe ma ya koma, jibi ma ya koma, gata ma ya koma, kaza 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 kaza, shikenan sai a ce ai he was delivered, an kuɓutar da shi, ya tsira. To shine malai yake cewa ƙarya ne, sai manzanni. To amma dan kar ka ga akwai tufka da warwara, fastoci da suke samar da wannan deliverance, ko ka san su ma ta gugubin abubuwan annabtan ne, wa'azi ne yake yi. Ko kun fahimta jama'a? Wato in ba ta hanyar wa'azi ba, babu yadda za a iya cire wa mutum waɗancan cututtuka da malam ya faɗi. In ba manta ba ya ce me? Akwai sha'awa ta saɓon Allah, akwai sha'awa ta zinace-zinace, sha'awar kisan kai, akwai al'amura waɗanda suke shubuha da shakka da zalunci da makamantansu. Malam yake cewa maganin wannan an sallama wa manzanni ne kawai. To yanzu wannan tsakani da Allah jama'a, kenan ba ma buƙatar mu kafa jami'a with the Islamic perspective and background? Ba ma buƙatar mu kafa jami'a wadda take da tunani ta musulunci? Kana ji yanzu a ABU nan da Sardauna ya kafa ta, za a zo karantar da ɗalibai ilimin likitanci a shekararsu ta farko ɗin nan, A ce ana gaya musu irin waɗannan abubuwan? Kenan yanzu lazumin wannan ya nuna tunda babu sauran manzanni kuma ba za a sake aiko da manzo ba. Kenan dukkan likita ya kamata ya zan ya san ilimin manzanni, saboda wani za a zo da shi ana ganin cutar shi wacce iri ce, ta likita ce, amma sai likitan ya bincika sai gano cewa a'a, wannan is a psychological defection, matsala ce yake fama da ita ta ɗabi'a. Sai zaunar da shi, sai jawo mai ayoyi, jawo mishi hadisai, ya buga mishi misalai. Haka likitocinmu suke? Ba haka suke ba. Don haka su kansu spiritually they are defected. Su kansu a addinance da alaƙarsu da mahalicci, su kansu marasa lafiya ne. Shine tabibun yudawin nasa wa huwa alil. Likita ne yana ba mutane magani, shi ma cuta yake fama da ita, cutar da take tafi tasu, shine yana fama da jahiltar Allah da ya halicci jikin. Saboda haka daga nan zaka gane cewa kawai Allah ne ke kota masa saki sai gyara. In ya baka magani ka sha, kawai tsautsayi ne ma ka warke. Da bai kamata ma ka warke ba tunda bai san ka ba. Ya shaƙe wuyan shi da necktie, duk ƙaryar banza ne, domin bai san mahaliccin da ya halicci jikin ba, bai san sirrin jikin ta dalilin da ya sa mahaliccin ya halicci jikin ba. Yau a ce wai da hukumomin lafiya na duniya ne ake haɗa kai ana cewa wai a raba condom kyauta. Shi kanshi condom ɗin, shi kanshi condom cuta ce, shi kanshi condom cuta ce. Amma tun ana yin na maza har an yi na mata. Kuma manya-manyan likitoci ne suka zauna suka ba da shawara a yi condom. Sannan sai ka ce me yasa suka sa a yi condom? Gaba ɗaya sun rasa yadda za su yi su hana mutane zina ne. Ko ba haka ba, in akwai wata na'ura da za a rinka dannawa, wadda aka danna ta daga General Hospital ba wanda zai yi zina yau, da sai su danna ta, ko daga Ministry of Health ko kuma daga WHO, World Health Organization. Amma da ya zama ba su da haka fa, sai su ce to shikenan, don Allah a rinka amfani da condom. Ba abin da ya fi zafafa mini rai da za ka je ƙofar masallaci ka je ka samu an yi wa ustazai wayau, wai wata ƙungiya ta zo ta ce wai shikenan su samu ayoyi waɗanda za su ɗan faɗakar gaba da abubuwa, amma wai abin asali faɗa da cutar ƙanjamau ne wai yasa. Don haka sai ka tafi masallaci a Abuja, irin masallacin Usman Ibn Affan a Wuse 2, opposite Emma Plaza, Kubanex Plaza, sai ka je ka samu ga katon signboard nan, an zo an gamsar da su sun sa game da zina. Musulmi ba ma wa'azi yake buƙata a salatan game da zina ba, yana bukatan ne a sanar da shi ya san ubangijin shi, ya ji tsoron shi, shikenan an huta ma sai an jawo ayoyin zina. Dan duk cikin Qur'ani babu inda Allah ya ce kada a yi zina, saboda ya san a musulunci ba a ma kai ga haka ba, cewa ya kada a kusanci zina. Saboda a wurin Allah musulmi ma bai ma kama hanyar zina ba, amma kada ma ya kusance ta. Wala taqrabu zina innahu kana fahishatan sa'a sabila. Mugun aiki ne, hanyar banza ce, abin da Allah ya faɗi kenan a Qur'ani. So a wurin Allah tsakanin shi da musulmi ba a kai ga cewa ga musulmi can ya tafi zina a ce kada ka yi zina. A'a, wasa'ilu zina din ne ma Allah ya hana, saboda ya san musulmi ma ba a maganar zina, wasa'il na zina. Amma an yi musu wayo, ustazai ne, an zo an kafa wata hukuma ce mai yaƙi da ƙanjamau. To wajen da su malamai ne, to a samo ayoyin zina a sa. Ce na samu wani na ce mishi, amma ya ce kai eh, za ku samu ayoyin da suka hana zuwa wurin boka kusa a nan ba, ayoyin da suka hana zuwa wurin boka. Na ce ba za ku samu hadisan da suka hana aske gemu kusa a nan ba. Mafi yawancin waɗanda suke zuwa sallar a Abuja, kashi 89 Bisa 100 in ba 90 ba aske gemu suke. Sannan mutum nawa ne cikin su baya zuwa wurin ɗan tsubbu ko boka? Jiya ba kwa jin magana da Alhaji Musa ya faɗi esteem da ya zo nan? Muna zaune ne nan ya faɗi maganar. Shine na taɓa faɗi fa na baku labari a karatun Sarimul Battar. Na ce wani aboki na ya je, wani ya ce mishi akwai wani malami yana ba da magani da taimako, kai kuma na san kana da buƙata abu kaza kaza, ya je. Ya ce to mu je. Suka je, aka je wurin malami. Je sai malami ya ce to za a siyo rago. Aka siyo ragon, za a zo da shi, za a ainihin yanke harshen shi, sai sauri sai a tara jinin, da jinin ne za a yi magani. Na tsatse ne yadda ka gani. Sai ce to ala gafata malam, ka san wani malami mai suna Albani? Sai ce eh. Ya ce to abokina ne, na taɓa jin ya ce wannan abin haramun ne. Sai ce a kai ka san Albani? Ya ce to ka zo wurin. Ya ce Allah ka je ka ci gaba da addu'a. Na faɗi wannan a karatun Sarimul Bata. Shine ai. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To jiya ba ku ji magana da ya faɗa ba? Ya ce masallaci ne a Abuja mutum 500 za su cika shi. Ya ce amma mutum 10 ne musulmi a ciki. A jiya ya faɗa haka, ƙasar ya ɗauka, kowa ya zo ya samu ƙasar. Ya ce mutum 10 ne. Ya ce saboda kowa yana da boka, ya ce wanda ake kira malami. To yanzu da sai ka ce musu ku sanya hadisai da ke magana akan haramun ne zuwa wurin boka. Da wani da yake kazar-kazar zai taimaka musu zai daina taimakawa, ya ce to abin ya koma cin fuska kuma. Da gayyawan lokaci ai muka zo za mu sa karatun Bukhari a Abuja, na ce zan rinka musu duk ranar Alhamis da la'asar. Da gayya na san abin ba zai yiwu ba, sai na samu shi Alhaji Musa, na ce ka je ka gabatar musu. Yana cikin yan kwamitin masallacin, na ce je gabatar musu. Sai ya ce wai wai wani ce a duk abin da zaka faɗi na sani, ka je dai gabatar musu. Sai wani ya ce wai so ake duk a watsa masallaci, abin da zai zo ya ce komai da ake yi ba kyau. To amma fa shine kuma masallacin da a hakan a Abuja aka fi kowanne faɗin gaskiya. Kai, Allahu akbar. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. Malam yake cewa don haka zuciya tana gyaruwa ne idan ta san Allah mahaliccinta, ta san sunayen shi da siffofin shi da ayyukan shi da dokokin shi, wa an takuna mu'siratan limardatihi, kuma zuciyar ta zama ta fifita yardar Ubangiji wa mahabbihi da abubuwan da Ubangiji yake so, a mutajannibatan limanahihi wa masakhitihi, zuciyar ta zama tana mai nisantar abubuwan da ya hana da abubuwan da ke fusatar da shi. Wala sihhata laha, dan haka zuciya ba za ta taɓa samun lafiya ba. Wala hayatatin batta, zuciya ba za ta taɓa samun rayuwa ba har abada illa bizalika, sai ta ainihin san Allah, sai ta nisanci abubuwan da baya so, sai ta bar abubuwan da ke fusata shi, sai kuma ta zaɓi abubuwan da suke faranta mishi rai yake yarda da su. Wala sabila ila talaqqihi, to babu wata hanya da za a samu wannan ilimin illa min jihatin rusuli, sai ta hanyar manzanni yan aiken Allah. Wa ma yuzannu min husuli sihhatil qalbi biduni ittiba'ihim, zaton da ake cewa za a iya samun lafiyar zuciya ba tare da bin manzanni ba, fa ghalatun mimman yadhunnu zalika, kuskure ne daga duk wanda yake wannan zaton. Wa inna ma zalika hayatu nafsihi albahimiyya, wannan kawai rayuwa ce irin rayuwar kanshi ta ainihin dabbantaka a shaytaniya ta shaidanci. To ash-shaytaniya a wannan tamu nuska, a taku kuma ya ce shahawaniya ko? Eh, wato rayuwa ta sha'awa, amma ash-shaytaniya din shi yafi dacewa, amma ba cewa nake ku cire ku sa wannan din ba. Ko kun fahimta?
Wa inna ma zalika hayatu nafsihi albahimiyyati shaytaniyya, wannan kadai rayuwa ce irin tashi ta dabbantaka ta shedanci. Wa sihhatuha wa quwwatuha wa hayatu qalbihi wa sihhatuhu wa quwwatuhu an zalika bi mu'zalin. Yace dan haka zaka ga lafiyar shi da ƙarfin shi da rayuwar zuciyar shi da lafiyar zuciyar shi da ƙarfin zuciyar shi game da duk waɗannan abubuwan gaba ɗaya ya ƙaurace. Za ga ya ƙaurace wa Allah a cikin rayuwar shi, a cikin lafiyar shi, a cikin ƙarfin shi, a cikin ƙarfin zuciyar shi. Dan haka ana zuwa aka ce mishi gidan shi ya ƙone, sai ya faɗi ya suma, saboda zuciyar ba ta da ƙarfi, saboda babu Allah a ciki. Ina son ku fahimci wannan karatun fa. Yanzu nan ana karatu ne akan me? Akan tibbul qulubi, amma kaga an koma tauhidi ne, na cewa tauhidi shine tibbul qulubi, shirka ita ce maradul qalbil akbar, sannan sai sha'awa da shakka da gayyi da makamantansu. Malai yake cewa wa man lam yatamayyaz baina hadha wa hadha, wanda duk ya kasa bambance tsakanin wannan bayanin da muke da wancan, wanda duk ya kasa bambance tsakanin zuciyar da ta san Allah take bin shi take da lafiya, da zuciyar da bata san Allah ba balle ta bi shi, ta falyabki ala hayati qalbi, sai yayi kuka akan rayuwar zuciyar shi, rayuwar zuciyar shi ta ɓaci. Fa innahu min al amwat, domin shi din yana daga cikin matattu, amma fa gashi da rai, amma yana daga cikin matattu. Wa ala nurihi, sannan kuma ainihin wato sai yayi kuka akan ainihin wato hasken zuciyar shi ya mutu. Me yasa? Fa innahu, domin kuwa hasken zuciyar nashi munghamisun fi bihariz zulumat, ya dilmiye a cikin tekuna na duhu. Jama'a kun ji karatu daga Ibn Qayyim, sarki ya tabbata ga Allah. Wallahi ko littattafan Ibn Taymiyyah ba a samun irin wannan karatu, baiwa ce shi kuma Allah ya mishi. Yanzu nan abin da ya faɗi kana da shakka a kai? To da ka tabbaka zaka ga zukata sun rayu. To kun ga wannan tarbiyyar jama'a, wallahi tallahi ita muke so a makarantar nan. Duk wanda kaga yana kasala ko yana da maradul qalb ne. Shi yasa akwai aiki akan mu in dai mun ce za mu yi tarbiyyar jama'a. Daga nan ne zaka gane babu wani alheri mu buɗe cewa ɗalibai su zo za a ɗauke ta su a darul hadis. A tsaya a gyara a tace waɗannan tukuna, ya zama da gaske suna wakiltar salaf. In ka kalle su, idan ka dubi fuskar su, ka dubi ɗabi'unsu, kai ka san waɗannan salafiya ne na gaskiya. To su ne za su shiga gari, kowa ya je ya buɗe makaranta a unguwarsu sai da awar ta yaɗu. Amma yanzu dan mun buɗe ƙofa mutanen Zaria kowa ya zo, ƙarshe makarantar za ta yi nauyi ne, abin ya watse. Saboda ba karatu kawai ake so a karantar ba, tarbiyya ake so a yi. To tarbiyya kuwa jama'a in abu ya yawa to yana nauyi, to ba ta yiwa. In Allah ya haɗa ka da 'ya'ya 50, cikinsu ba wanda ya shekara 10, 'ya'ya 50 cikinsu ba ɗan shekara 10, wato ba wanda za a aika ya je siyo alayyahu. Yanzu fa ba wanda zai kawo alayyaho gidan ba, sayan alayyaho kai ga ₦20 siyo alayyaho ba zai iya ba. 'Ya'ya 50, ko kana da kuɗin ciyar da su da tufatashe su da yi musu wurin kwana, wallahi sai sun fita daga cikin tarbiyyar ka, ba za ka iya ba. Ba dan kuma ba saboda sun yi yawa. To abin da muke so ku gane jama'a, kun ga wannan tibbul qulubin da malam yake magana, to ya kawo ainihin maganin shi, ya kawo sirrin shi, kuma ya kawo ka'idojin shi. Kaga yanzu gaba ɗaya kenan a cikin waɗannan karatuttukan da muka yi an gama dangane da nau'ukan cututtuka da kuma ƙa'idojin maganinsu. Karatu na gaba zai ce mana faslun fi anna tibbal abdani nau'ani wa dhikru ahwalil badan. Zai magana dangane da cewa magungunan da ake wa jiki nau'i biyu ne, da kuma bayani akan halayen jiki. To kaga sai an fara gano halin da jiki yakan kasance na ɗumi ko zafi ko sanyi, sannan sai a dubi wadda irin hanya ya kamata a bi a yi maganin jiki din. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Jama'ar musulmi, saboda yadda lokaci ya ƙure, insha Allah za mu saurara a nan muke cewa subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.